Da zuwa wannan gari na Katsina, da fatan mun iso lafiya kuma za mu yi taro lafiya, kuma kowa ya koma, mu koma gidajen mu lafiya. Alherin da ke cikin wannan taro Allah ya haɗa mu shi, wasu kurakurai Allah ya mana maganin sa. Saboda haka na ma kowa barka da zuwa wannan gari na Katsina, da fatan jama'a na lafiya. Da wannan ra'ayin al'adunmu na gargajiya na damben gargajiya, muka ga ya kamata mu raya shi ya je a zamanance, wanda an riga an bar mu a baya. Wasu al'ummomi al'adunsu ya ci gaba fiye da yadda ake zato. Shi ya sa mu kawo wannan tsari, muka yi wannan ƙungiya mu supporters, saboda mu samu mu raya wannan al'adun. Mu wannan al'adun ba kuɗi ake biyan mu ba. Mu ne wa muke zuwa mu ɗanyi leburanci, mu noma da sauransu, mu zo muka samu junan mu haraji, yan wayannan kuɗin za mu haɗa. In taimako ya tashi mu taimaki junanmu, in taro ya tashi mu ɗauki amfani da wannan kuɗin mu yi taro, in kama ya mu taimaki ɗan dambe mu taimaka mashi, tunda Allah ya sa mana ra'ayinsu kuma muna buƙatar su. To saboda haka shi yasa muka ga ya kamata mu kira mitin, mu zo mu tattauna a garin Katsina, mu ga wani hanya ya kamata yadda ƙungiyar nan za ta ƙara ci gaba a guje, mu zo mu gogayya da sauran al'adun gargajiya na ƙasar nan. To makasudin wannan kiran mitin kenan. Muna son goyon bayan jama'a. Dan Allah duk wanda zai tashi ya magana ya ba mu shawarwarin da ya dace, kuma tunda al'umma suna da yawa a riƙa tsagaita maganganu saboda kowa ya samu ya ba mu nashi gudunmuwan basiran da Allah ya bashi, ko za mu ƙaru da shi yadda ƙungiyar namu za ta ci gaba. Makasudin wannan taro kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Yaya Yusuf Kashi Alkali, ciyaman na Gurmada. Sakatare na ƙungiya ya tambaye ni, kamar sakatare na ƙungiya ya tambaye ni yadda za a yi ƙungiya ta samu kuɗi. To gaskiya tunda wannan ƙungiyar dai ba mu duka ba albashi muke karɓa ba akan ƙungiya ko kuma muna samun kuɗi daga gwamnatota. Muna yi ne karan kanmu, ra'ayi ne Allah ya riga ya sa mana a zukatanmu. Tunda abin da ya kamata a yi, tunda kowa a nan wanda a cikin group na damben gargajiya ko na haɗaɗɗiyar ƙungiya da group na damben gargajiya da haɗaɗɗiyar duk ɗaya ne. Ya kamata mu duba idan muna son wannan abu ya ci gaba, haraji za mu aza mu kanmu. In dai muna son wannan abu ya ci gaba, za mu aza mu kanmu haraji cewa duk wata ga abin da duk wani mamba zai ba da. Dan ba ta nan ba, ba inda ƙungiya ta samu kuɗi. Tunda ba wani ba kaga ba da wata mota ko wani shago wanda muke karɓa muka gina cewa wannan ƙungiya ne na ƙungiya ne da ake karɓar haya. Da iyakacin shawarar da zan ba da kenan bisa ga wannan tambayar.
Haraji kamar yaya, wata wata a biya nawa membobi?
Eh, wata wata za a iya, tunda za a iya duk wani wata za mu iya tsarawa kamar irin mu shugabanni za mu iya tsara ma kanmu duka irin haka, za mu iya cewa duk wata za mu iya ba da naira 5,000 5,000. Mambobi za mu iya cewa wani mai akwai wanda za a iya biyan 500 a wata, wani zai iya biyan ₦1,000, wani 200 ne ƙarfinsa. Za a dibi lallai iya ƙarfinka, iya abin da ya kamata a ce ka ba da. Eh, shi ne.
Abin da zan faɗa a nan, kamar yadda mai girma chairman kuma Grand Patron Alhaji Tanko Daraktan Magina ya buƙata da kuma sauran al'umma, yadda sakatare ya ce mu nemi mene yadda za mu samu ci gaba. To da farko na gode ma Allah duk ga suna a gaba media su taimaka mana yadda suka fara tun da aka fara shirye-shiryen nan wurin tallata wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. A gaskiya kun tallata kuma mun ga muhimmancin a media a wannan tafiya. Sannan na biyu, a gaskiya kamar yadda mai girma chairman na Gurma ɗaya faɗa, tafiya fa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole mu zage mu tashi tsaye. Mun daɗe muna ta yi muna ta yi, to dole mu dage tsakani da Allah sai mun sadaukar da aljihunmu, ƙarfinmu da lokacinmu in dai muna so mu ci gaba.
Sannan na biyu, mu toshe kunnuwanmu, za mu ji mai kyau da mara kyau da mai daɗi da mara daɗi. Wanda Allah kawa faɗa baya faɗa. Mu sa zuciyarmu a gaba kawai, abin da muka sanya, abin aikin da muka sa a zuciya na alkhairi, mu ci gaba da yin shi. Mai ta harkar kowa, wanda ya ga dama ya zaga, wanda ya ga dama ya hau midiya, duk ɓatancin da ya kamata ya yi ya yi. Allah ya san zuciyar kowa. Sannan mai girma ciyaman, na uku a gare mu ne mu shugabanni, sai mun yi haƙuri. Haƙuri yana da muhimmanci a ciki. Kuma mambobi a cikin mambobinmu, in dai muna son mu ci gaba, to don Allah don Annabi mu riƙa yi yafiya ma juna. Wani ya maka laifi ka riƙa yafiya, kar ka riƙe mutum a zuciya. Sannan na abin wani abu kuma da nake so mu yi da shi shine, don Allah don Annabi, duk inda ka san hanyar da ka san kowane irin aiki kake, in ka san za ka iya ba da gudunmuwa na ci gaban wannan tafiya ta kowace hanya, you are welcome. Don Allah ka kira ko Alhaji Yahaya ko mai girma Alhaji Tanko ko wani cikin shugaba, ko wani ɓangare kake, ka ce ga wani abu wanda ka ga yana da kyau, in aka yi shi wannan ƙungiya za ta ci gaba. Wallahi muna marhaba da wannan. Sannan yan uwa, kamar yadda kowa idan ka diba gaba ɗaya mu a nan wurin, mun ma Allah godiya, kowa yana da aiki a nan, kuma kowa ya san abin da ya kawo shi a nan. Kuma alhamdulillah, mu ma Allah godiya yadda muka tara mutane, duk duniya dai ta gani irin kalan mutane ko kuma al'ummar da suke cikin wannan tafiya. To mu ma Allah godiya. Don haka na ce mu haƙuri, duk abin da za ku ji mai daɗi da mara daɗi, kowa ya toshe kunnen shi mai haƙuri. Amma don Allah ta ƙarshe ɗin nan wanda na ce muku, in ka san yadda za ka taimaka ma ƙungiya ta ci gaba, don Allah ka ko kai ne ɗan auta ga yana Ɗahir Badamasi, ko shi ya ga ga wannan abu, mu abu mu buɗe yake, in dai gidan mu buɗe yake, ka kawo shawara, insha Allah za mu bi. Ne ma kowa fata alkhairi. Ubangiji Allah shi mana jagora, Allah shi iya mana inda ba mu iyawa, Allah shi mana maganin abin da yake.
Alhamdulillah. Daga dai cikin duk wannan cikin ajandodi ne.
Unguwa garkuwan kuda, Balaraban kuda. Cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya Ɗawisu Sarkin Ado. Ɗan Katsinawan dukkan kunya gare mu tsoro babu. Ina so in ɗan yi bayani a game da yanda Allah ya ba mu haɗuwar kai. Wato wannan haɗuwar kai tsakanin kudu da Gurumaɗa da arewa Jamus. Sanin kan kowa ne da wato muna samun gaba kala-kala. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci wanda za ka ga ba are ba kude ba Gurumaɗa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. So wannan shi ya kawo dalili da ya sa muka yi haɗaka. Kuma haɗakan nan sai muka ga tana ba da ci gaba a ƙasar nan gaba ɗaya. Ina so ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Supporters Association. Ina so in ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Supporters Association Group of Nigeria ƙarƙashin jagora Grand Patrol Alhaji Tanko, Daraktan Magina. Wani ci gaba da muka samu wanda zan bayyana wani a nan, wani kuma gobe a gidan dambe za a ji. Dalili shine ƙungiyar nan ta wuce duk inda mutum yake tunani. Duk wani babba a ƙasar nan ba wanda ba mu gani ba, kuma muna da alƙawali da wasu. Duk wani wanda aka ce maka babba ne a Najeriya, so muna da appointment da shi, kuma muna da alƙawali da shi. Ya kai ga yanzu ana jiran mu mu dawo in mun koma Abuja mu ci gaba da wannan activities namu. Akwai Mohammed Idris, Minister na Information. Mohammed Idris Malagi, Information Minister ne. Yana jiran mu a kan manufanmu nan ta haɗaɗɗiyar ƙungiya. Akwai minista ta raya al'adun gargajiya, Hannatu Musa Musawa. Musamman ita akwai award nata wanda gobe za mu ba da da wakilinta da ya taho, tana jiran mu akan duk abin da muke so, shirye take da ta ɗauka. Saboda haka Akwai manya-manyan mutane wa'anda wasu ma ba sai na kama sunansu ba domin ɗan ƙaramin lokaci da zan bayar, domin kowa na so ya yi magana. So abubuwa na alkhairi da za su biyo ma ƙungiyar nan, tsakanina ga Allah, mutane sai sun yi alfahari, sai sun kuma ji daɗi. So saboda haka abin da nake ba al'umma shawara, duk wanda yake cikin tafiyar nan ya tsaya ya yi ta tsakanin shi ga Allah. Shi fa munafinci dodo ne, yakan ci mai cin shi, yakan ci mai yin sa. Yawwa, ka tsaye da zuciyarka wuri guda kuma ka zama namiji. Yawwa, ka zama kawai ga inda kake kuma a san aƙida ka, kakka ji tsoron a san kai nan kake. Amma idan mutum ya yi rawa can, ya yi rawa nan, ba zai samu abin da yake nema ba. Saboda haka abin da nake ba jama'a shawara, za a kai lokacin da ɗan ƙungiyar nan za a ce ko wani damuwa ta samu ko wani ba fata ake ba, a ce za a cire shi, ya ce bai tafiya. Mene ne ya ce bai tafiya? Allah zai haɗa shi da abin da yake mamaki. Gwamnati dai mun shige ta kuma tana yi da mu, kuma shirye ake da a duk abin da proposal da muka rubuta yanzu haka akwai shi a nan, na manta na bar shi a ɗaki, ya kai guda bakwai. Wasu senators ne, wasu directors ne, wasu ministers, ga su nan. So saboda haka jama'a su bi mu a hankali kuma su tahiyya tsakani ga Allah, su ga inda za mu je mu yi abin da ba a ma taɓa yi a nan ba. Yanzu muna da state guda biyu ko uku wanda they are waiting for us, suna jiran mu ne ma in mun ƙare nan. Kuma musamman a state ɗin gwamnoni ma ke jiran mu je domin mu yaɗa al'adarmu su gani. Siyasa ke tafi, kowa ya sani, in dai kana da association kake iya haɗa irin wannan mutanen haka. Duba a harkar dambe fa. So babu irin abin da ba za ka kawo ba. Yau ko da ko gwamna ya zo ya haɗa wannan mutanen, wala zai alfahari. Ba wai ina alfahari da Alhaji Tanko ba, a'a. Shi shugaba halinsa, halin shugaba ke sa duniya ta bi shi.
Gaskiya ne.
Nan babu magana ku da arewa gurmaɗa. Bawan Allah nan duniya ta shaidi mai haƙuri ne.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sauran ciyamominsa guda biyu suna masa biyayya, ba kuma don kudu ta yi arewa ba, ba don arewa ta fi gurmaɗa ba. Suka ɗauki matsayin suka bashi, yake jagoranta abin. Duk wanda ya sani, kowa ya sani, shugabannin nan su suka ɗauki nauyin wannan duk harkai. Ba su ce ga wani memba ba ya ba da wani abu saboda ɗauke ma membobi wahala ko kuma a ce ɗauke masu wani sauƙi domin shugabanni su nuna za su iya. To saboda haka abinda muke ba da shawara, jama'a su yi haƙuri, su ci gaba da tahowa. Nan gaba kaɗan wallahi za a yi mamaki. Harkar dambe dai ta zama abin alfahari ce. Yau in ɗanka na dambe, proud kake cewa ɗanka yana dambe. Da fa abu ne da kawai iya mahauta, yanzu ko bai rabe, Inyamuri, Igala, Idoma, kowa na yi. Kuma abu ne wanda ya ba yake ɗaukar hankalin mutane a duniya. Duk kuma wani babba da ka sani, babu wani babban mutum wanda aka kai sallan mangariba ya gama sallah ka ga ba zai diba waya ba ya ce bari in diba nan yau gidan wane ne, yau wa aka kashe, yau wa aka kashe, yau wa aka kashe. To al'adar mu ce ita ya kamata mu riƙe. Duk wani mutumin arewa, dan ba zan ce Bahaushe ba, ba dole sai Bahaushe ke dambe ba. Shi dambe ya zama kowa na yi, abu ne ya zama sana'a. So saboda haka Turawa ma ga su sun shiga.
Bature ma ya shigo, Bature ma ga Dr. Lukuler.
So saboda haka kada mu yi ƙasa a gwiwa kamar yadda baya muka samu warriors, mu da abin mu suke so su karɓe. So mu tsaida kafan mu, mu tsaida kafan mu kamar yadda muka tsaida.
A saurara da Allah.
A cikin wannan tafiye sai kaga wani mutum nawa ya taimaki wani a kasuwanka, a aikinka, a mine ne. So alfahari kake yau in ka sabka Kano kana da wani, in ka sabka Lagos kana da mutum. Ko kar kana da ɗan uwanka zaka ce akwai ɗan ƙungiya na gani a Port Harcourt. Kaga an zo an tarbe ka 100%, har ka ta arziki, mutuwa, mine da sauransu. So dan Allah dan Annabi mu rage zuciya, kuma mu rage yaya za mu yi mu taimaki juna. Yawwa, zuciya kam dole wani lokacin an taɓa ka za ka yi ta, amma dai a yi abin da za yi taimaki jama'a. To saboda haka in Allah yadda, in sha Allahu, mutane ba da jimawa ba Kwai zai fashi. Ba zan faɗe shi yanzu ba, sai bayan taro gobe. Masha.